93.1 a zangon FM.
A wannan watan Ramadana, tsarkake zuciyarka da salloli da addu'o'i, gina jikinka da madarar Peak daga lokacin sahur zuwa buɗe baki.
Peak. Reach for your peak.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
Wasu sabbin ka'idojin kotu sun hana 'yan jarida ɗauko rahoton shari'o'i masu alaƙa da ta'addanci a ƙasar nan. 'Yan bindiga sun sake banka wuta a wata ƙaramar hukuma can jihar Anambra. Jam'iyyar PDP ta tsawaita lokacin sayar da fam ɗin takara gabanin manyan zaɓukan shekarar 2023 da ke tafi. A ƙetare kuwa, Majalisar Dattawan Ƙasar Amurka ta tabbatar da amincewa akan naɗa mace ta farko baƙar fata a matsayin alƙaliya a kotun kolin ƙasar. Tumi saurarwa, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau da take zama Juma'a, 7 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijira ta fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 8 ga watan Afrilu na shekarar 2022 miladiya. Sai ta zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Daga yanzu an hana 'yan jarida ɗauko rahotannin shari'o'in da suka shafi ayyukan ta'addanci a ƙasar nan, yayin da babban jojin ƙasar na mai shari'a John Tsoho ya fitar da sabbin ƙa'idojin gudanar da shari'u da suka shafi ta'addanci. A cewar sabbin tsarin, yanzu an hana 'yan jarida shiga ɗaukar rahoton shari'a da ta shafi ta'addanci, inda mai shari'a John Tsoho ya ce kundin tsarin mulki ne ya bashi ƙarfin ikon yin hakan bisa dogaro da tanadin sashi na 254 na kundin tsarin mulkin ƙasa na 1999. Har ila yau, ƙa'idojin ƙarƙashin sashi na 34 biyar cikin baka a dokar yaƙi da ta'addanci ta shekarar 2011 ta ce a irin wannan ɗan shari'o'in alƙali ne kawai tare da muhimman ma'aikatan kotu da kuma jami'an tsaro za su shiga cikin harabar kotun ko ababen hawansu. Saboda wannan sabon yunkurin dai, akwai yiwuwar 'yan jarida za su daina samun damar ganin yadda shari'o'i ke gudana kan shari'ar jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu da kuma shari'ar 'yan canjin da ake zargi da hannu wajen ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci.
To bari mu koma jihar Kaduna, garin gwamna, kan sha'anin tsaro, inda iyalai da dangi da kuma sauran 'yan uwa ga fasinjoji da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a harin bam da aka kai wa jirgin kasan Abuja zuwa Kaduna suka gudanar da zanga-zangar lumana jiya Alhamis. Rahotanni dai sun bayyana cewar wata mata mai juna biyu tare da mijinta da kuma waɗansu ma'aurata har ma da waɗansu 'yan mata 'yan gida ɗaya na daga cikin mutane da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su kuma suka tsare su bayan harin da aka kai na bam a kan jirgin ƙasan a kan titin Abuja zuwa Kaduna. Wani makusanci ga matar mai ɗauke da juna biyu da ya kai wata 7, Aliyu Mahmud, yana daga cikin iyalan da suka gudanar da zanga-zangar a birnin tarayya Abuja. Masu zanga-zangar da ya ɗauke da kwalaye sun faɗa wa manema labarai cewar suna roƙon gwamnatin tarayya akan ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen kuɓutar da 'yan uwansu.
Ƙasa da sa'o'i 48 bayan da gwamna Charles Soludo na jihar Anambra ya kafa kwamitin sulhu da zai kawo ƙarshen hare-haren da sauran matsalolin tsaro a jihar, an kai wani hari karamar hukumar Aguata, wadda ta kasance karamar hukumar gwamnan ta asali. 'Yan bindiga sun mamaye tare da kai hari kwatar karamar hukumar ta Aguata a ranar Alhamis. Rahotanni sun ce an banka wuta a wasu gine-gine da dama, yayin da jami'an tsaro da masu kashe gobara suka zama domin shawo kan al'amarin. Wannan sabon harin ya shiga cikin jerin hare-haren da 'yan bindiga suka jima suna kaiwa ƙananan hukumomi ko ofishoshin gwamnati da cibiyoyin hukumomin tsaro a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan, musamman ma a jihar Anambra.
To a dai cikin labaran na barka da asuba, babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Usman Alkali Baba ya sauya wa waɗansu kwamishinonin rundunar wuraren aiki. Ya ba da umarni a aiki da CP Abutu Yaro zuwa jihar Edo a matsayin sabon kwamishinan 'yan sanda a jihar. Haka kuma an aike da Sikiru Akande Kayode da kuma CP Kini Adewe tare da CP Muhammad Ahmad Barde zuwa jihohin Kaduna da Adamawa da kuma Imo. Bayanin hakan dai ya fito ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar Miwa Adejobi ya fitar. Ya bayyana cewa matakin ya fara aiki ne ba tare da wani bata lokaci ba. Ya kara da cewa babban sifetan 'yan sandan ya yi sauye-sauye ne a wani mataki na faɗaɗa yunkurin da rundunar take na yaƙi da miyagun laifuka da kuma tabbatar da tsaro ga al'umma.
Jam'iyyar PDP ta tsawaita wa'adin sayar da fam ɗin takara daban-daban a zaɓen shekarar 2023 ga 'ya'yanta. Jam'iyyar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaranta Debo Olagunagba ya fitar a Abuja. A cewar sabon jadawalin, an tsawaita wa'adin sayar da fam zuwa 14 ga watan da muke ciki na Afrilu, yayin da ake sayar da 17 ga watan a matsayin ranar ƙarshe ta mayar da fam ɗin. Har ila yau an sanya ranar 19 ga watan Afrilu a matsayin ranar tantance masu neman takarar majalisun dokokin jiha, sai 'yan majalisar tarayya ranar 20 ga wata, sannan ranar 21 ga watan ta 'yan takarar gwamna, sai ranar 25 ga watan na Afrilu ga masu neman takarar shugaban ƙasa.
To daga batun harkokin siyasa bari mu dawo sha'anin walwalar jama'a, inda bayan shafe tsohon wata 5 a cikin duhu, yanzu aka al'ummar yankin Walalan Bela Danai da ke nan jihar Kano suka samu dawowa cikin wutar lantarki. Da yake zantawa da wakiliyarmu Mary Emmanuel wadda ta kai ziyara yankin, shugaban kwamitin gyaran wutar lantarki na Walalambe Bashir Abdullahi ya bayyana cewa dawowar wutar lantarkin zai taimaka matuka wajen ci gaba da harkokin kasuwanci duba da watan azumin Ramadan.
A irin wannan lokacin ba kowane ba ne yake da irin wannan tunanin har ya yi tunani ya ɗauki masallatai.
To yadda yake bayyana gamsuwa kenan akan cigaban da aka samu bayan da aka samu dawowa hasken wutar lantarki a yankin na wani lambe Ladanai da ke nan jihar Kano. Kazalika ya kuma yaba da dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa ta kowace hanya domin kawo ƙarshen matsalar hasken wutar lantarki kasancewarsu a cikin duhu tsawon wata 5.
A nan kuma wata babbar kotun jihar Kano ta ɗaure wasu ma'aikata guda biyu, Helen Ode da Zainab Musa, bisa samun su da laifin yin amfani da takardun ƙarya. Mai shari'a Dija Aboki ta yanke hukuncin ɗaurin shekara 3.5 ga Helen, sai Zainab da aka ɗaure wata 6 a gidan gyaran hali. Hukumar ICPC ce ta gurfanar da mutane bisa tuhuma-tuhuma guda da suka haɗa da yin sojan gona akan sunan Husainat Ahmad wajen samun aiki a hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano.
Dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari ya sake shan kayi a kotu yayin da wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da ya shigar akan hukumar yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA. Mai shari'a in yin Eko a ranar Alhamis da ya yi watsi da ƙarar bayan da lauyan hukumar NDLEA Joseph Sunday ya roƙi kotun akan ta yi watsi da buƙatar. Lokacin da aka kira dai shari'ar, lauyar Kyari mai suna wato mai suna Santiya Ekene ba ta cikin kotun, saboda haka ne dai hakan ya sa Sunday ya buƙaci kotun ta yi watsi da ƙarar. Mai shari'a Eko dai ya bayyana cewar an sanar da shi cewar Ekene ta aiki da takarda yadda ta yi roƙon cewa ɗage zaman kotun saboda wasu uzurruka da suka taso ba za ta samu halartar zaman kotun ba. Sai dai kuma ya bayyana cewa lauyar ba ta bi ka'idojin da suka kamata ba na kotu.
A nan kuma gwamnatin jihar Legas da yammacin jiya Alhamis ta tabbatar da naɗin tsohon shugaban ƙungiyar matuƙa ababen hawa NURTW Alhaji Muslihu Akinsanya, wanda aka sani da suna MC Oluomo, a matsayin shugaban kwamitin ta wanda su daga kula da tashoshin mota a jihar. MC Oluomo da tun da farko dai rahotanni sun bayyana cewa al'amarin ya fito ne ba sama da wata guda bayan da tun da farko gwamnatin jihar ta Lagos tana bashi wannan mukamin, inda rahotanni suka bayyana cewa dan MC Oluomo shine wallafa bayanan da farko a shafinsa na Instagram. To sai dai gwamnatin jihar Lagos ta musanta rahotannin. Sai dai daga baya a yammacin jiya kwamishinan yaɗa labaran jihar Mr. Gbenga Omotosho ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar Lagos ta kafa kwamiti wanda zai riƙa bibiyan tashoshi a jihar ta Lagos, kuma MC Oluomo shine shugaban kwamitin.
To ana shan labarin na barka da asuba daga nan tsakiyar birnin Kano ta Arewa Radio 93.1 a zangon FM. Za kuma iya kallon mu daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Ana ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula, sannan za a iya kallon wannan labarai ko karanta su idan aka je www.arewaradio.com.
To madalla, yanzu ko labarin namu za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda a karan farko ake sa ran za a samu bakar fata mace wadda za ta zama daga cikin alkalai na kotun koli a can ƙasar Amurka, wanda hakan ya kasance a karan farko tun bayan shekara 23 a tarihin majalisar, wato majalisar ta can, wato a tarihin kotun kolin ta Amurka. Hakan kuwa ya biyo bayan amincewa da majalisar dattawan ƙasar ta yi da naɗin Ketanji Brown Jackson a matsayin wadda za ta kasance daga cikin alkalan kotun kolin ƙasar guda tara domin ci gaba da jagorantar harkokin shari'a. Hakan dai ya biyo bayan amincewa da aka samu na kaso 40 53 bisa 47 na waɗanda 'yan majalisar dattawan ƙasar ta Amurka kenan suka amince, bayan da shugaban ƙasar ta Amurka Joe Biden ya tabbatar da cewar zai saka bakar fata mace a cikin kotun, wanda hakan ya kasance tamkar cika wancan alkawari.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shugaban kamfanin man fetur na ƙasa Mele Kyari ya bayyana cewa kamfanin mai na ƙasa NNPC yana asarar kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 623 tun daga wannan watan Janairun wannan shekarar zuwa yanzu. A lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin albarkatun mai na majalisar wakilai, ya bayyana bacin ransa da kuma Allah wadai da matakin da ake ɗauka na waɗanda suke kai hare-hare kan butatan mai da kuma masu samar da butatan mai ba bisa ka'ida ba da kuma suke sace man fetur, inda ya bayyana cewa ƙasar nan tana asarar mai ƙwarai da gaske, da kuma bayyana cewa an samu ragi na da man da ake iya sarrafawa zuwa miliyan 1.49, ganga miliyan 1.49 kenan a kowace rana, sakamakon matsaloli na hare-hare da ake samu ga waɗanda suke kaiwa butatan mai, inda ya bayyana cewa kuma waɗanda suke kai wani al'amari suna ci gaba da karuwa ne a wannan ƙasa, wanda al'amari ke shafar da yake samar da asara ga kamfanin.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen harkokin wasanni dai, an fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Frankfurt a wasan zangon farko na gasar Europa League, wadda aka tabbatar da cewar sun kece reni a jiya Alhamis a can ƙasar Jamus, inda ƙungiyar ƙwallon kafan wato inda ƙungiyar ƙwallon kafa aka tashi wasa kenan kunnen doki a karan farko a wannan wasa da suka fafata. An kuma tabbatar da cewa a wani ɓangaren 'yan wasa guda 10 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham sun tashi wasa 1-1 su ma tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon, kuma sun fafata wasan ne yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta kuma suka tashi wasa kunnen doki 1-1, sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Braga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rangers kenan suka tashi wasa da ci ɗaya mai ban haushi su ma a wasan da suka fafata.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa da ranar yau za a samu hasken rana a birnin Kanon Dabo da jihar Kaduna, inda aka bayyana cewa a birnin tarayya Abuja za a samu hasken rana a ma'aunin Celsius 30, inda kuma rahotanni suka bayyana cewa a Jalingo da ke jihar Taraba za a fuskanci hasken rana akan ma'aunin Celsius 40. Idan muka leƙa yankin kudu, hasashen masana ya bayyana cewa a yankin kudu a birnin Kalaba za a samu hasken rana akan ma'aunin Celsius 35, yayin da Shaki da ke jihar Oyo za a su kasance cikin zafin rana akan ma'aunin Celsius 39, da kuma Oron da ke jihar Akwa Ibom wanda zai kasance cikin jira akan ma'aunin Celsius 33. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Lusaka da ke ƙasar Zambia zai kasance cikin zafin rana akan ma'aunin Celsius 22, yayin da Ghana da Tema da ke ƙasar Ghana kenan zai kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 33.
Don sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin salama akwai maimacin kanun su. To tun da farko a cikin labaran an ji cewar waɗansu sabbin ƙa'idojin kotu sun hana 'yan jarida ɗauko rahoton shari'o'i masu alaƙa da ta'addanci a ƙasar nan. 'Yan bindiga sun sake banka wuta a wata ƙaramar hukuma da ke jihar Anambra.
Ita kuwa jam'iyyar PDP ta tsawaita lokacin sayar da fam ɗin takara gabanin manyan zaɓukan ƙasar nan na shekarar 2023 da ke tafi. A ƙasashen ƙetare, a karan farko majalisar dattawa a can ƙasar Amurka ta amince da naɗin mace ta farko baƙar fata a matsayin ɗaya daga cikin alƙalan kotun kolin ƙasar. Gani da ido maganin tambaya. Gani da ido maganin tambaya, kan magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Kola Wale Umoni wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo a zangon FM. Ramadan Mubarak.